Akwai wasu lokuta da zaka ga kana tafiya ko kuma ka ga wani abu wanda baka taba ganin sa ba sai a wannan lokaci, kuma ka rasa sanin menene wannan abun, kuma kana so ka san menene. To akwai wata hanya da zaka bi ka gane. Akwai wani application da na taba muku bayani akan sa kwanaki mai suna Google Lens. To ta wannan application da ka iya amfani da shi ka gane ko bayanai akan wani abu da ka fara gani for the first time. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon ku kalla. To yanda zaka yi idan ka install application na Lens ɗin, wato shine a nan kamar yadda kuke ganin sa. Idan kuka buɗe shi, yayin da ka application ɗin, zaka ga ya nuno maka kyamaran wayanka tare da ya shiga. Saboda haka ka ɗauko abin da kake so ka yi searching a kansa, wato ka bincika menene, sai ka ajiye a gaban kyamaran. Da ku ga yayi searching, sai ka taɓa kan daidai wannan shuɗin kalan. In ka taɓa, za ka ga yayi maka searching, sai ka jawo ƙasan nan kamar yadda kuke gani, za ku ga ya muku bayanai akan menene. Kun ga caja ne wannan, har ma da kuɗinta da ma kuma yadda za ka iya siyan ta. Za ka iya odanta online da yadda zai kai ka haka. Sannan idan misali yanzu bari mu sanya wani almakashi mu gani shi ma ko zai searching ya nuna mana menene shi. Idan ka taba, kamar yadda na faɗa muku, in ka yi searching ka taba kan wannan shuɗin kala green kenan. Idan ka taba, zai yi maka searching menene shi ma wannan application. Kamar yadda kuka gani, ku sato menene wannan abu kenan. Kun ga wannan shi ma ya kawo muku almakashi ne, gashi nan ga inda zaka abu nan ɗinsa. To haka bari mu sake saka wani abu daban mu gani ko zai sake searching mana me. Ga wannan power bank ɗin, bari shi ma mu searching nasa mu gani. In ka taba kan green, bari mu cire almakashin ƙasansa saboda kare ya sa ya zama abin nema da yawa. To idan shi ma ka cire wannan, idan ka taba wajen wannan green ɗin, haka ga yayi searching ya kawo menene wannan application. Yanzu bari mu gani, taba wajen green, za ku ga shi ma gashi ya kawo muku power bank ne, zai faɗa muku da price ɗinsa ma da komai. To haka ko menene, idan abun kuma yana cikin memorin wayanka ne, ka taɓa wajen alaman da na taɓa yanzu, sai ka ga zai kai ka cikin hotunan wayanka, sai ka zaɓi hoton abun da ka fara ganin nan, kai bincike a kansa menene wannan abu. To wannan shine application na Google Lens. Da fatan da ku yi follow, ku yi share na bidiyon, ku yi like saboda bidiyoyi masu zuwa.